An gano Babiyana munafuka ce, ita ke haddasa fitinar TikTok, maƙarƙashiyar da ake shirin ƙullawa a zaɓen 2027. To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an gano cewa Babiyana ita ce ƙasar guman munafukar da take haddasa fitina a TikTok. Wannan da ya biyo bayan wata ma'abociyar TikTok wanda take bibiyan irin abubuwan da ke faruwa a masana'antar na fannin su Babiyana da Sayyada Sadiya Haruna da su Alpha Charles Borno, wato tim ɗin su G-Fresh kenan da su Murja Kunya. To ita dai wannan ma'abociyar TikTok ta bayyana wa duniya cewa akwai abubuwan da ake fuskanta a masana'antar, inda Babiyana ita ke haddasa kusan kaso 80 cikin 100 na fitinan da ke faruwa. Saboda me? Saboda a kwanakin baya ta fito ta ta kuka cewa Sadiya Haruna ta tozarta ta, ta bayyana bidiyon tsiraicinta. Amma a halin yanzu kuma sai gashi ita ta fito tana goyon bayan Sayyada Sadiya Haruna. Wato abun da an kasa gane cewa munafurci ne, zagon ƙasa ne, ko kuma dai tsagwaron munafurci ne. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk masu shigan faɗan nan masu tsoron wane ne? Sadiya Haruna ne. Masu tsoronta ne. Saboda dukkan ku ba wanda Sadiya bata ciwa mutunci ba. A nan ba cin mutuncin da cin kashin da Sadiya bata yi wa Babiyana ba. Har ta je ta sa aka fitar da tsiraici Babiyana. Alfa aka yi kwanaki da suka bata su, Alfa suka tsaya kai da fata aka shirya Bebiyana da Sadiya Haruna. Suka tsaya dai kai da fata suka karɓa ba, suka dinga cima Sadiya mutunci akan abin da aka yi ma Bebiyana. Ƙarshen shi me yau? Ƙarshen shi ina Bebiyana yau? Bakin su ɗaya da Sadiya. Duk abin da aka yi mata, duk abin da aka yi mata, dukkan mu ba wanda bai ji haushi ba social media nan. Ƙarshen shi yau suna tare. Kuma bari in gaya miki, wallahi another one is coming. Ba Sadiya ba, wallahi wanda ya fi na da yana zuwa. Ashe duk kukan da kike yi a social media ki ce Sadiya an yi miki kaza, an fitar da tsiraikinki, an fitar da tsiraikinki, a sai yana miki kyau, ya burge ki abin. Kin san dai ni ba Bahaushe ba ne, amma na tabbata abin ya burge ki. Tun da gashi na yanzu waɗanda suka yi sanadin abubuwan, kin zuba Alfa kasa ido, su Tima Maka Mashin, su wane ne, duk kin bi kin zuba musu kasa ido, kin koma kina tare da ita. Ke Rashida mai sa'a kike ko waye, ba abin da cin mutuncin da su Sadiya ba su miki ba. Wai dun ta koma ta ce ki yi haƙuri, ai manzan Allah ma ya ce in abin nan ya cije ka a rami ɗaya ka sake mai da kafa, wallahi da abin da ya same ka da son ka ne. Kamata ya ki ga Sadiya Haruna gudu. Kwanakin baya nan mijinki bata ta hau life ba abin da bata faɗa ba akan mijinki. Ji nake kamar in yi flying, in je in kama wuyanta, in shaƙe ta. Yau da mutuncinki da darajanki kin koma wai kina tare da Sadiya Haruna. Kuna ba wa mutane kunya. Ba abun da yare nan bata ci muku mutunci ba. Amma yau kun koma Alfan ne aka ja aka zuba mata kasa a ido, kun koma kuna harkokinku da su Sadiyan, sai abun da ba abun da kuka rage. Kuna tsoron Allah kuwa? Wannan ai cable burning ne. Mutum ya taimake ka ku yi stabbing ɗin shi a baya. Saboda kun ga Alfa ita ba ta magana, saboda kun ga Alfa ita ba ta da gata, saboda kun ga Alfa ita ba 'yar arewa ba, saboda kun ga Alfa ita ba mace ba. Ku dinga jin tsoron Allah. In za ka yi abu justice, ka yi justice gaba ɗaya. Kuma ni ina tunanin waɗanda za su taimaka Hassan za su karɓi belin shi ne kawai a kashe magana, su yi ma Hassan faɗa, magana ya wuce. Amma har wani right ɗin shi kuke nema a karɓa mishi? Wani right yake da shi? Har wani right kuke nema a karɓa mishi? Wani right Hassan yake da shi? Hassan dole ya samu wuri. Ai in ni ne ma zan je aikata wanda ya fi wannan gobe. Dole Hassan ya samu wuri mana. Haba da Allah, kuma ba ku taimaki Hassan ba, ba gata kuka yi mishi ba, ba son shi kuke ba. Ba gata kuka yi mishi ba. In dai gata kuka yi mishi, za ku yi ƙoƙari ya bar abin da yake ne. Ashe har yana da gata ma haka? Ba tsaya mishi ba? Sai ku hana shi yin abin da yake yi. Sai ku sa shi a hanya.
Sai a taimaka masa. Ba za a tura shi je ya ci mutuncin jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba. Haba. Ai ko yar shugaban kasa, wallahi Hassan, in ɗan shugaban kasa ne shi, wallahi akwai waɗanda in ya taka su ba zai wuce free ba. Wallahi in ya taka su ba zai wuce free ba. Dukkanmu a nan ba wanda bai san cin mutuncin da Hassan taiwa yana wa Teemah Makamashi ba. Ya ce wayan hannunta kaza, kayan hannunta, in ita mace ce ta je shagon waye ta sai kaya ta yi. Dukkan muna jin abin da yake faɗa. Ya shiga hurumi, ya shiga faɗan da ba nashi ba. In ana faɗa da Sadiya Haruna kamar an taɓo mamman shi. Ya shiga faɗan da ba nashi ba. Ko Ubangiji ya ce ka kiyaye abin da bai shafe ka ba. Amma shi nan jan wuya. Sai ku zo kuma ku zo ku shiga, kuna shiga faɗa. Wannan ba yaron da kullum yana waƙa wai yana son Hadiza Gabon ɗin nan shine ya sa live ɗin nan ake ta maganganu akan Fati ba. Kai kuma waye kai? Dole a ce maka baka samu, baka da aikin yi. Dole a ce maka baka da aikin yi. Wallahi yanda kuke son Nijar, wallahi mu ma haka muke son Najeriya. In kuka mutunta mu, mutunta ku. In ba ku mutunta mu ba, ba za mu mutunta ku ba. Akan wani dalili? Akan wani dalili? A'a, ba ku nemi zaman lafiya ba wallahi. Ba ku nemi zaman lafiya kuma kuna faɗa kan rashin gaskiya. In mutum yana da gaskiyar shi, ya mutu akan gaskiyar shi. Kuna faɗa akan rashin gaskiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine maƙarƙashiyar da ake shirin kullawa a zaɓen 2027 fa ta fara fitowa fili. Lalle wannan abubuwan da ke faruwa dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa akwai abubuwan da ke faruwa wanda kwata-kwata ba ta ne ba a jin daɗinsa. Lalle wannan zaɓe da yake karato mu akwai wasu manya-manyan abubuwan da ke tattafe tare da shi, wanda dai sai dai mu ce Allah ya tsayar mana da shi a hankali, domin kuwa in aka samu fa matsala za a iya yin abin da ba a taɓa tsammani ba. Shi dai wannan abu yana tattafe da, ko kuma mu ce yana tare da rashin tsaron da ake fuskanta da kuma ƙalubalen da shugabanni ka iya jefa 'yan ƙasa saboda neman mulki da dawwama akan mulki. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Gane cewa ana so a yi amfani da Boko Haram ne a siyasance. Wasu daga cikin 'yan uwanmu 'yan arewa su suke sponsor na wa'annan 'yan Boko Haram, dukan mu mun sani. A yanzu an fara ba su dama da ƙarfi da makamai da kuɗi su dawo su ci gaba da yakan mutane saboda a nuna mana cewa wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta kasa. Ku tsaya ku fahimci wannan. Ana so a nuna mana cewa wannan gwamnatin ta kasa ne. Ku zaɓe mu, za mu kawo muku ƙarshen Boko Haram tunda wannan gwamnatin ta kasa. Amma fa ba a la'akari da 'yan uwanmu da iyayenmu da ake kashewa, ake sa su cikin musifa, da sojoji da 'yan sanda da wanda ya ji da wanda bai gani ba. Duka ba a
Wai da jama'a, wannan bawan Allah ko kuma ce wa'annan wai su ne masu kure makura a hange na tunani akan abin da za a yi gobe ko kuma akan abin da yake faruwa a arewa. Wa'annan wai su ne. Dan Allah ka ji wata magana ta wauta, ta rashin tunani, ta daƙiƙanci, ko kuma ce ta siyasanci. Ba wai fitowa za ku yi ku yaudari mutane da cewa wai ana so a yi amfani da kamfen ne akan Tinubu ya kasa kawo tsaro a Najeriya. Ba haka za ku fito ba. Ku ce kawai an ba ku kuɗi ne saboda ku fito ku yi tallan Tinubu. Kai musamman kai Aminu J Town. Ni na rasa mutanen nan ina suka dosa wallahi. Su ba gani suke yi kawai su kaɗai ne masu tunani, su kaɗai ne masu hankali ko? In ba daƙiƙanci da jahilci ba, ku fito ku ce a'a, so muke mu tallata Tinubu. Jama'a, da Allah idan Tinubu ya ƙara fitowa ku fito ku zaɓe sa. Amma ba za ku zo ku ce mana wai yanzu an ƙirƙiri Boko Haram kaza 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 kaza, wai ana so a yi kamfen da ita ne saboda a ce Tinubu ya kasa. Ni ina ganin mamakin mutane wallahi. Har yanzu mutane ba su san me gwamnati ba. Ba su san me ake nufi da gwamnati da shugaban ƙasa ba, su sani ba. Ko da ke zan maku uzuri, ba ku taɓa fita wata ƙasar kun yi rayuwa ba ne. Da a ce kun fita wata ƙasar kun yi rayuwa, wallahi ba za ku zo kuna wannan ɓaɓatin da wannan ɓata hankalin ba. Shi yasa wani lokaci rashin yawo ma yake da matsala. Sai kaga mutane suna ta sakar baki, an riga an kurmatar da su, an maida su jahilai, sun rasa ma ina ce makama.
Inda ake tunanin cewa ga makamai zo su kama wani guri daban. Kawai mutane ana ta wasa da tunaninku da hankalinku, kun ƙi ku gane inda matsalar ku take matsala. Yanzu har akwai wani wanda zai zo nan gaba ya ce ai gashi na rashin zaman lafiya ya dawo, saboda haka Tinubu ya kasa yi, ya kasa, ku ku zo mu za mu kawo zaman lafiya. Gaya min wani sauƙi ne Tinubu ya kawo tun daga hawan shi, in ba zunzurutun rashin tsoron Allah ba? Gaya min ina ne aka samu zaman lafiya? Yankin Zamfara dai tun kafin Tinubu ya hau mulki ake cikin masifa. Gaya min wani sauƙi aka samu? Yankin Sokoto tun kafin Sokoto ma sai da Tinubu ma ya hau abin ya ƙara yin tsamari. Barantana a zo Kebbi, barantana a zo Kaduna, ko kuma a tafi Katsina. Maiduguri kan uwa uba ce, baba mai farin gemu ba dogo na Daura ma yayi yayi ya gaji, barantana wannan. Amma saboda zunzurutun kun mai da abu, shi yasa muke gaya muku cewa arewa babu yan gwagwarmaya. Na rantse da girman Allah, arewa babu yan gwagwarmaya, yan siyasa ne, yan a ba mu kuɗi ne mu tallata ka. Duk wanda za ku gani a arewa, wallahi a cikin mutum 100 ba za ka cire mutum biyu wanda su kawai arewan ce a ransu, al'umma ce a ransu, yanda za su yi su nuna mutane yanda za su ceto rayuwar arewa su ne. A'a, duk wanda za ka gan shi ya zo da farfar gan shi da iskancin shi da wani rashin kunya shi da iskancin shi akan arewa, akan yan arewa, wallahi yana yi ne kawai don ya cika aljihun shi. Shi yasa zai yi wahala mu fita a cikin masifar da muke ciki. Wai ka duba wannan dolon wawa jaki Aminu J Town ne, wai yake cewa wai ana so a yi amfani da rikicin Boko Haram, wai a zo a ce wa Tinubu ya kasa. Ba haka ya kamata ka ce ba, cewa za ka yi an ba ku kuɗi ko kuma kuna so ku karɓo tallan Tinubu, tunda yanzu na ga alamun cewa Tinubun ya haukace ta ko ta ina ne ma so yake ci zaɓe. Kun karɓo tallan Tinubu, kuna so ku tallata shi. Daman kai mun riga mun san inda ka dosa. Wai kuma har ka samu wasu daga cikin 'yan Maiduguri wanda suka san meye rikicin Maiduguri, wanda aka haifa a Maiduguri, wai har suna cewa wai jama'a dan Allah ku tsaya ku saurare su. Ya kamata ku yi hankali jama'a, ya kamata ku yi hankali jama'a. Wallahi babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati, babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. In gaya muku gaskiya, duk abin da kuke ganin cewa yana faruwa a arewa, kar ku zargi ma wasu wai sun ɗauki nauyin 'yan ta'adda. Ta ya za a yi gwamnati tana mulki, tana da soja, tana da SS, tana da komai a cikin ƙasa, tana da satellite na ƙasa, tana da jiragen sama, a ce wai wasu waɗanda ba a jikin gwamnati suke ba su ɗauki nauyin wasu 'yan ta'adda? In ba rainin hankali da daƙiƙanci da jahilci irin naku ba. Ya kamata idan za ku shiryo ƙarya kuma ku shiryo wanda mutane ba za su gane bana, su gane mana. Idan an ba ku kuɗi ana kuna so ku yi tallan mutumi, ku shiryo wanda gwamnati to ko da ya ba ku kuɗin ko bai ba ku kuɗin ba dai, Tinubu zai ci zaɓe. Tinubu zai ci zaɓe. In ka ga bai ci zaɓe ba, sai dai idan Allah ne bai yadda ba. Saboda shi yake da mulki, shi yake da wanda zai ɗaura, shi yake da sojoji, shi yake da 'yan sanda, shi yake da masu zaɓen siyasa, shi yake da komai, kuma shi yake da uwa duniyar, wato Turai, wayanda suke kashe ma arewa. To bari ku jin gaya muku, ba Tinubu ba, ko Tinubu ba shi yake leading a Najeriya ba, ba shi yake mulkin arewa ba, shi yake mulkin Najeriya, barantana arewa, barantana a zo kan manyan arewa. Duk wanda ka sani a Najeriya, a arewa, in dai wai babba ne a jami'i ne, sai abin da aka ce mai yayi, kuma sai abin da aka ce mai ya bari. Idan ya cika magana ma kawar da shi za a yi. Wai masu gaskiyan kenan, banda ma waɗanda su da hannunsu. Ko Tinubu bai isa ya kawo ƙarshen wani abu ba, saboda iyayen gidan nasu ya sha ni a tsari na a rayuwa na, ni ban yadda ma da siyasa ba. Ba za ka taɓa ji na tallata wannan ce wai idan ya ci zaɓe zai kawo zaman lafiya ba. Duk wannan mai tunanin irin wannan, duk mutuncin mutum, wallahi duk adalcin mutum, in dai wannan siyasar za a yi, za a ci gaba da yi, ba APC ba, ba PDP ba, ba NNPP ba, ba kowa ba, in dai zaɓe za a yi, wai kai tunanin cewa arewa za ta zauna lafiya, wallahi ƙarya kake. Shi yasa ban da ɗan siyasa, kuma ban taɓa cewa a zaɓi wannan ba, saboda ni na tabbatar da cewa yahu turawan nan, in dai su za su dinga tsarin su za a bi kuma siyasa su za a bi, to haka za mu ci gaba da tafiya. Sai dai in wani juyin juyin hali muka yi irin na Nijar ko na Mali ko na Burkina Faso, shi ma sai mun yi fama da su sannan mu eto arewan mu. Amma wannan rikicin, kar ka sake ma ka yi tunanin cewa wai wasu ne suke ɗaukan su ko kuma ba a son gwamnati. Kowaye ya hau, yanda ka gan shi a gobe ka zai tafi a jibi, in dai arewa ce kuma a arewa. Amma in ba raina hankali ba, ana ta muku nuni, ana ta muku nuni, kun kasa ku gane. Sai ka rasa da celebrity din da su masu gwagwarmaya da wa'annan jahilan irin su Aminu J Town, sai ka rasa ina suka dosa. Ba su da madafa kuma ba su da mahanga, ba su san komai ba. Wai har ka zo kana cewa wai ana so a yi amfani da rikicin Boko Haram ne, wai ana kashe iya a cikin Maiduguri. Waye naka aka kashe? Dan raina hankali, zaka zo kana cewa ana kashe iyayenmu, ana kashe. Waye naka aka kashe? Ka ce so kake a maka alak kuma ka ƙara raba yaranka domin ku fito ku ƙara tallata Tinubu.
Amma Tinubu babu wani abin da ya yi na ku zo ku kana sauƙi, babu shi. Da ana ɗan yin kamfen ɗin ma farkon zaɓe, farkon ci a biye sauƙi, daga baya a zo a koma kamar irin na Baba Buhari. Shi Tinubu ya da hau ma ƙara dagulawa ya gaba ɗaya, babu wani sauƙi. Saboda haka idan za mu yi ta addu'a, Allah ka mana mafita, ya ka mana mafita. Amma ku daina tunanin cewa ko Tinubu ko wani ɗan siyasa ko wani ne ya ɗauki nauyi, babu wannan. Saboda haka da Allah ku daina irin wannan abubuwa. Ku ce kun karɓo kuɗi za ku tallata wani, dama mun san neman kuɗi ne ya kawo ku, to ku je ku nemi kuɗin ku, ku ci gaba da, amma ba wai arewanci ko gwamnati ce a ranku ba. Daƙiƙai kawai.